'Yan bindiga sun shiga uku, sun bani sun lallace, domin akwai wani gwamna wanda ake kira da Idris na jihar Kebbi ya ce zai gina sabon sansanin sojoji na musamman a jihar domin murƙushe 'yan bindiga waɗanda suke kai ma mutane farmaki a yankin. Gwamna Nasir Idris ya sanar da gagarumin shirin da ya yi na murƙushe 'yan ta'adda da kuma wanzar da zaman lafiya a jihar ta Kebbi. Mai girma gwamnan dai ya bayyana cewa zai kafa sansanin sojin ne a ƙaramar hukumar Aguye domin ƙarfafa tsaro da kare rayukan al'umma. Ya kuma ce za a yi cikakken gyara ga asibitin gwamnati a garin Aguye domin inganta lafiyar al'umma daga matakin farko. Gwamna Nasir Idris dai ya bayyana shirin kafa sansanin sojoji na musamman ne a ƙaramar hukumar Aguye domin taimakawa jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Kebbi. Ya sanar da hakan ne ranar Talata yayin wata walima ta musamman da aka shirya lokacin ƙaddamar da sakatariyar jam'iyyar APC ta yankin Aguye. Gwamna Nasir dai ya ce sabon sansanin sojin zai taimaka wajen tabbatar da tsaro ga wannan yanki, ba ma yankin kaɗai ba, har da makwabta yankunan waɗanda suke fama da matsalar tsaro. Ya ce mun ƙudiri niyyar tallafawa jami'an tsaro domin kare rayuka da dukiyoyi a jihar Kebbi. Sannan kuma wannan sansanin sojin zai taimaka wajen dawo da kwanciyar hankali ga jama'a a wajejen. Garuruwan ƙaramar hukumar Aguye sun jima suna fuskantar munanan hare-hare da masu garkuwa da mutane, wanda ke ganin sabon sansanin sojin zai iya kawo ƙarshen hakan a yankin. Baya ga batun tsaro, Gwamna Idris ya ce gwamnatin jihar za ta amince da cikakken gyaran asibitin gwamnatin na Aguye domin al'umma su samu ingantaccen kiwon lafiya a kusa da su ba tare da sun je nesa ba. A watan Yunin 2025 dai Gwamna Idris ɗin ya sanar da shirin kafa sansanin sojojin Najeriya a yankin Zuru domin magance hare-haren 'yan bindiga da suka laƙuma rayukan al'umma a yankin. Gwamnatin jihar dai ta taimaka wajen kawo manyan motocin yaƙi da kayan aikin soja tare da samar da wuri na wucin gadi ga dakarun sojojin kafin a gina sansanin su, inji rahoton Punch. Haka kuma gwamnatin ta ce tana shirin gyara dokoki domin sanya hukunci mai tsauri, ciki har da hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai ga waɗanda aka kama suna taimakawa 'yan bindiga. A taron da aka yi a ranar Talata, shugaban APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kana Zuru, ya yaba wa jagororin jam'iyyar APC a yankin Aguye bisa samar da sabuwar sakatariya, inda ya buƙaci sauran ƙananan hukumomi ma su iya yin koyi da haka. A nasa jawabin da ya yi, shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Aguye, Alhaji Bashir Mera, shine ya shirya taron walimar domin yin addu'ar neman tsarin Allah ga mulkin Gwamna Idris. Wani jigon jam'iyyar APC da a yankin, Barista Bello Abubakar Bayawa, ya ba da gudunmuwar mota Pijo guda 406, babura guda 10 da kuma injinan niƙa guda 10 domin tallafa ma jama'a a yankin. Idan muka koma wani labarin, za ku ji dai a gwamnan Nasirin ya bayyana cewa babu wani sansanin 'yan bindiga da ya yi saura a jihar Kebbi. Kauran Gwandu dai ya ce 'yan ta'addan dai na shigowa ne daga jihohi makwabta amma su farmaki mutane, amma ba su da ko sansani guda ɗaya a wannan jiha ta Kebbi. Gwamnan dai ya ce zai samar da ƙarin kayan aiki ga 'yan banga domin inganta ayyukansu na taimaka ma jami'an tsaron Najeriya wajen kakkaɓe miyagu a yankin. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.